أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل كونوا حجارة أو حديدا أو خلقا مما يكبر في صدوركم فسيقولون من يعيدنا. قل الذي فطركم أول مرة فسينغضون إليك رؤوسهم ويقولون متيه قل عسى أن يكون قريبا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya ta tabbata ga Allah mahaliccinmu da ya nuna mana wannan rana ta Litinin, wadda ta yi daidai da 23 ga watan 8, shekara ta 2021 miladiya, kamar yadda malaman tarihi suka faɗa. Allah da sansa da yardarsa ya ba mu dama za mu ci gaba da tafsir na Alƙur'ani wanda muka saba yi tsakanin magarba da isha'i. Muna fatan Allah shi taimake mu. To, can baya annabi da ya yi wa'azi ya ce za a mutu a tashi kuma a yi hisabi. To shine arna ke mamaki, suka ce a iza kunna izaman, shin idan mun zama ƙasusuwa, wa rufatan, ƙasusuwan masu rududdige, suka ce a inna lamab'usuna khalqan jadida, yanzu mu abun tadawa ne halitta sabuwa? Sai Allah ya ce ƙul, annabi ka ce masu, kunu hijaratan, ku kasance duwatsu, aw hadidan, ko kuma ku zama ƙarhe, sai Allah ya tada ku, aw khalqan mimma yakburu fi sudurikum, ko kuma ku zama wata irin halitta wadda take girmama a cikin zukatanku fiye da duwatsun da ƙarhe. Ya ce fasa ya ƙuluna, da sannu za ka ji kafirai na cewa mai yu'iduna, wane ne zai tada mu sabuwar halitta? Shine wane ne zai maido mu sabuwar halitta? Ƙul, ka ce masu, Allah zai faɗara kum awwala marratin, sarkin da ya ƙagi halitta ku tun farkon lokaci shi zai sake tada ku. Fasayin giduna ilaika ru'usahum, da sannu za ka ga suna kaɗa kansu gare ka, waya ƙuluna, suna cewa mata huwa, yaushe ne tashin kiyama zai zo? Ƙul, suna kaɗa kai na ƙin yadda, suna gwada ba su gamsu da maganar da annabi ba. Kamar yanzu kai kanka kana iya mutum magana sai haka ya nuna bai amince ba ko? To irin wannan kaɗa kan ne. Shine Allah Maɗaukakin sarki ya ce ƙul, ka ce masu, asa ayyakuna ƙariban, kusa yake kasance kusa ita tashin kiyama. To yaya?
يوم يدعوكم فتستجيبون بحمده وتظنون إن لبثتم إلا قليلا.
Allah ya ce yau mai yini ne da ya du'ukum, za a kira ku, fatastajibuna bihamdihi, za ku karɓa kiran da godiyan Allah, wata zunnuna illa bistum illa qalila, za ku riƙa zaton ba ku zanna duniya ba sai kwanuka kaɗan kawai. Yaya?
وقل لعبادي يقولوا التي هي أحسن إن الشيطان ينزغ بينهم إن الشيطان كان للإنسان عدوا مبينا.
Allah ya ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam, wa qul ibadi, ka faɗi wa bayina, ya ƙulu lati hiya ahsanu, su riƙa faɗin maganar da take mafi kyawu in za su yi magana. Don haka wannan aya tana kare mutuncin ɗan adam ne. In dai kana yin magana mai kyau, to kai ma za a riƙa maida maka mai kyau. In kau za ka riƙa mummunan magana, to kai ma za a riƙa maido ma mummuna. Ka musulta ko ga matanka, in dai za ka riƙa magana mai kyau, to za su riƙa maido ma mai kyau. In za ka riƙa yi musu mummuna yau da kullum, sai sun riƙa ramawa. To shine Allah ya ce annabi ka faɗi wa bayi su riƙa faɗin maganar da tafi kyau. Inna shaytana, lallai shaytan, yanzagu bainahum, yana suka tsakaninsu. Inna shaytana kana lil insani aduwan mubina, lallai shaytan ya kasance game da ɗan adam wato maƙiyi ne kuma mai bayyanar da ƙiyayye.
Yaya?
ربكم أعلم بكم إن يشأ يرحمكم أو إن يشأ يعذبكم وما أرسلناك عليهم وكيلا.
Mai girma da ɗaukaka ya ce rabbukum a'lamu bikum, Ubangijinku shine mafi sani dangane da ku. Don haka duk wanda ya san halin ɗan adam bai kai Allah ba da ya ƙagi halittar ɗan adam ɗin. Ya ce iya sha yarhamkum, idan Allah ya so sai ya ji kanku, aw in ya sha yu'azzibukum, ko kuma in ya so sai ya azabtar da ku. Wa ma arsalnaka alaihim wakila, Allah ya ce ba mu aiko ka ba ka zama abun dogaro gare su. To yaya?
وربك أعلم بمن في السماوات والأرض ولقد فضلنا بعض النبيين على بعض وآتينا داود زبورا.
Allah ya ce wa rabbuka a'lamu biman fis samawati wal ardi, Ubangijinka shine mafi sani ga duk wanda ke cikin sammai da ƙasa. Walaqad faddalna ba'dan nabiyina ala ba'din, haƙiƙa mun fifita sashen annabawa akan sashe, wani yafi wani. Sai Allah ya ce wa ataina Dawuda zabura, mun bawa Annabi Dawuda littafin zabura. Sai gaba ya ce
قل ادعوا الذين زعمتم من دونه فلا يملكون كشف الضر عنكم ولا تحويلا.
Allah ya ce ma annabi ƙul, ka ce ma mushrikai ud'ul lazina za'amtum min dunihi, ka ce masu ku kira waɗanda kuka riya cewa za su taimake ku kuma da bayan Allah ɗin. Fala yamlikuna kashfa durri ankum wala tahwilan, Allah ya ce ba su iya mallaka yaya lalura ga wato gare ku, wala tahwilan, kuma ba su iya yin taransufa na ciwon. A ce ciwon kai ne ana so kan ya bar ciwo ƙafa ta ansa, ba su iya, shine tahwili. A ɗau ciwon a mai da shi wani wuri, Allah ce ba su iya, ba su iya yaya ci wato cutai, kuma ba su iya yin taransufa ɗinta. Sai gaba ya ce
أولئك الذين يدعون يبتغون إلى ربهم الوسيلة أيهم أقرب ويرجون رحمته ويخافون عذابه إن عذاب ربك كان محذورا.
Mai girma da ɗaukaka ya ce ula'ikan lazina ya du'una, waɗancan da suke kira, yabtaguna ila rabbihimul wasilata, su kuma suna neman tsananta ne ga ubangijinsu. Domin cikin waɗanda aka gunka akwai mutanen kirki ai, akwai Annabi Isa, Kiristoci na bautar shi da niyyar zai taimake su ko? Haka Annabi Uzairu, haka Maryam uwa Isa ɗin, haka sauran mutane wasu ba su suka ba da umarnin a bauta masu ba, gunka su aka yi. Kamar yanzu ai kaga wasu sai sun mutu sai a rubuta masallacin wani, da ran shi ba a rubuta ba, kaga bai san an rubuta ba. To haka wasu da ake bauta mawa ba su san ana bauta masu ba. To shine Allah maɗaukakin sarki ya ce ula'ika, waɗancan, allazina yad'una, wanda suke kiran wasu ba Allah ba, suke kiran irin su Isa da Uzairu, yabtaguna ila rabbihimul wasilata, su kuma su Isa da Uzairu da sauran mutanen kirki suna neman tsananta ne ga ubangijinsu. Shine Allah ya ce ayyuhum aqrabu, shin waye daga cikin su yahi kusa da Allah? Ai suna neman matakala ga waɗancan. To don haka da masu bauta Isa da shi Isan da yake bauta Allah, shine Allah ke tambaya ce ayyuhum aqrabu, waye yahi kusa wurin Allah daga cikin su? Wayar juna rahamatahu, kuma wane ne yahi fatan samun rahaman Allah daga cikinsu? Waya khafuna azabahu, kuma wane ne yahi jin tsoron azaban Allah wato daga cikin waɗancan mutane? Kaga mai kiran Allah. Don haka ashe duk wanda zaka kira in ba Allah ba ne ka yaudar kanka, dan bai iya yi ma komi duniya balle lakira, komin girma ne. Yace inna azaba rabbika, lalle azaba Ubangijinka, kana mahzuran, ta kasance abin ƙaurace mawa ce. Duk mai hankali yana ƙaurace ma azaba Allah. Allah ka ƙara ƙauratar da mu ga azaba. Yaya?
وإن من قرية إلا نحن مهلكوها قبل يوم القيامة أو معذبوها عذابا شديدا كان ذلك في الكتاب مسطورا.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa in min ƙaryatin, babu wata alƙarya a duniya wadda kake jin labarin an gama da ita. Allah ce illa nahnu muhlikuha qabla yawmil qiyamati. Allah ce face mu ne muka hallakar da ita kafin ranar tashin kiyama. Aw mu'azzibuha azaban shadidan, ko kuma mai mata azaba, azaba mai tsanani. Kana zalika fil kitabi masduran, wancan ya kasance a cikin littafi abu ne rubutacce. Yaya?
وما منعنا أن نرسل بالآيات إلا أن كذب بها الأولون وآتينا ثمود الناقة مبصرة فظلموا بها وما نرسل بالآيات إلا تخويفا.
Allah saka da alkhairi. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa ma mana'ana an nursila bil ayati, babu abin da ya hana mu mu aiko da mu'ujiza ta annabta, shine aya a nan. Dan arna na cewa ba za su yarda da manzancin annabi ba sai ya zo da mu'ujiza, shine aya. To Allah ce babu abin da ya hana mu mu sabkar da irin wannan aya da suke magana illa an kazzaba bihal awwaluna, face na farko sun karyata da ita aya. Sai Allah ya ce wa atayna samudan naqata, mun ba wa samudawa taguwa mubsaratan, abun lura ce. Maimakon su lura, fazalamu biha, sai suka yi zalunci ga ita taguwai, suka kashe ta. Allah ya ce wa ma nursulu bil ayati illa takwifan, ba mu aiko da ayoyi sai dan tsoratarwa. To tunda ba a jin tsoro mun bari, ga Qur'ani shine abun ibada kuma shine mu'jizai. Wanda ke son rahama Allah ya bi Qur'ani, wanda bai so kuma ya kama shirme ne. Yaya?
وإذ قلنا لك إن ربك أحاط بالناس وما جعلنا الرؤيا التي أريناك إلا فتنة للناس والشجرة الملعونة في القرآن ونخوفهم فما يزيدهم إلا طغيانا كبيرا.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa iz qulna laka, tuna lokacin da muka ce maka, inna rabbaka, lallai Ubangijinka, ahata bin nasu, mai kewayewa ne da mutane duk inda suke. Sai Allah ya ce wa ma ja'alna ru'ya allati araynaka, ba mu sanya wannan maholiki ba wanda muka gwada maka, illa fitnatan linnas, sai dai fitina ce ga mutane. Wa shajaratal mal'unata fil Qur'an, da kuma wata itaciya wacce aka tsine mata albarka a cikin Alqur'ani. Annabi ne ya maholiki ga mutanen shi cikin wuta suna ta cin wata irin itaciya, ashe itaciyar zaƙumiya ce. Shine Allah ya ce wani kawifuhum, muna tsoratar da mutane kas su yadda su yi aikin da za a sa su wuta su ci wannan itaciya. Amma duk da haka fa ma yaziduhum, babu abin da ke karuwa ga mutane illa ɗuguyanan, sai dai shishigi kabiran wanda yake mai girma. Yaya?
وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس قال أسجد لمن خلقت طينا.
Allah ya ce wa iz qulna lil mala'ikati, tuna lokacin da muka ce wa mala'iku usjudu li Adam, ku yi sujjada ga Annabi Adamu alaihi salam, ku gaida shi ya hiku. Fasajadu, sai suka yi sujjada, illa Iblisa, sai dai Iblis, ƙala, shedan ya ce a asjudu, yanzu na yi sujjada, liman khalaqata dinan, ga wanda ka halicce shi da laka, na durƙusa in gaida shi? Shedan ya kuma cewa
قال أرأيتك هذا الذي كرمت علي لئن أخرتني إلى يوم القيامة لأحتنكن ذريته إلا قليلا.
Ƙala, sai shedan ya ce, suna magana gaba da gaba shi da Allah, ya ce ara aitaka, ka ganka Allah, hazal lazi karramta alayya, wannan da ka mutunta shi a kaina ka gwada yahi ni, shine Adam. Eh, ka ji hasada. Ya ce la'in akarta ni, in haka jinkirta mini, ila yawmil qiyamata, har zuwa ranar tashin kiyama baka kashe ni ba, la'ahtani kanna zurriyatahu, wato sai na yi mazuri'a Adam ɗin linzami, na ja su na kai su ga saɓan Allah, illa kalila, sai kaɗan ne ba zan irin jaya ba. Yaya?
قال اذهب فمن تبعك منهم فإن جهنم جزاؤكم جزاء موفورا.
Ƙala, sai Allah ya ce ma shaiɗan, izhab, ka tafi. Ya ce faman tabi'aka minhum, da duk wanda ya bi ka daga cikin ɗiyan Adam ɗin, fa inna jahannama, lalle wutar jahannama, jaza'ukum, sakamakon ku ce, jaza'an, sakamako, mawfuran, cikakken sakamako. Allah shi kare mu. Ya kuma cewa,
واستفزز من استطعت منهم بصوتك وأجلب عليهم بخيلك ورجلك وشاركهم في الأموال والأولاد وعدهم وما يعدهم الشيطان إلا غرورا.
Shaiɗan Allah ya ce mashi wastafa zis manista da'ata minhum bi sautika, ka te ka fauce duk wanda ka samu iko da muryarka. Ka kausan yanzu muryar shaiɗan sai abin da Allah ya so, ya hallakar da mutanen da baka zato. Ya ce wa ajlib alaihim bi khailika, kuma ka gaggauta kai masa hari da dokinka, wa rajlika, da kuma ƙafahuwanka, wa sharikihum fil amwali wal auladi, kuma ka riƙa yi musu tarayya cikin dukiyoyinsu da 'ya'yansu. Mutum Allah ya bashi dukiya ya riƙa ganin hikima ta ko dabara shi ta sa ya samu abin. Haka Allah ya ba mutum ‘ya'ya ya ƙi ɗora su bisa hanyar Allah, ya ta ganin kamar ƙoƙarin shi yasa ya same su. To shine Allah ya ce wato ka sa su su riƙa tarayya a cikin dukiyoyinsu da ‘ya'yansu, wa aiduhum, kuma ka riƙa yi masa alƙawari na ruɗi. Sai Allah ya ce wa ma ya'iduhum shaytan, alƙawalin shaytan ba komi ba ne illa gururan, sai dai abu ne na ruɗi kawai. Yaya?
إن عبادي ليس لك عليهم سلطان وكفى بربك وكيلا.
Allah ya ce inna ibadi, lalle bayina na gari, laysa laka alaihim sultanun, baka da wata fawa ta lalata su, wa kafa bi rabbika wakilan, Ubangijinka ya isa ya zama abun dogaro. Yaya?
ربكم الذي يزجي لكم الفلك في البحر لتبتغوا من فضله إنه كان بكم رحيما.
Allah ya ce rabbukum, Ubangijinku, allazi yuzji lakumul fulka, shike tafiyar da ku wato a cikin jirgin ruwa, fil bahri, a cikin teku, litabtagu min fadli, dan ku nemi wani abu daga cikin baiwan Allah. Innahu kana bikum rahiman, lalle Allah dangane da ku mai jin kai ne. Ya kuma cewa,
وإذا مسكم الضر في البحر ضل من تدعون إلا إياه فلما نجاكم إلى البر أعرضتم وكان الإنسان كفورا.
Allah ya ce wa iza massakum durru fil bahri, lokacin da cuta ta same ku a cikin teku, kun hau jirgin ruwa sai kuka ga jirgin nan yana ƙoƙarin faɗuwa, sai Allah ya ce dalla man tad'una illa iyyahu. Allah ya ce duk abin da kuke kira sai ya ɓace maku, sai dai Allah ɗin kaɗai za ku ci gaba da kira. Sai Allah ya ce falamma najjakum ilal barri, lokacin da muka tseratar da ku zuwa gaba, Allah ya ce a aradtum, sai ku riƙa bijire ma dokokin. Wa kana al insanu kafura, mutum ya kasance mai yawan kafirci ne. Allah shi kare mu. Yaya?
أفأمنتم أن يخسف بكم جانب البر أو يرسل عليكم حاسبا ثم لا تجدوا لكم وكيلا.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce afa amintum, shin mutane kun amince kun yadda ay ya kasifa bikum janibal barri, Allah ya kisufar da ku gehen tudun, tunda kuna ga kun kai labari tun daga ku kan tudu kun baro ruwa, kun yadda Allah ya kisufar da ku gefen tudu. Sai Allah ya ce au yursila alaikum hasiban, ko kuma Allah ya sako maku iska mai tsakkuwa, shine hasiban, irin iskan da ya samu adawa. Allah ya ce summa la tajidu lakum wakila, sannan ba za ku samu wani abun dogaro ba wanda zai hana wannan bala'in ya cin maku, ko kuma
أم أمنتم أن يعيدكم فيه تارة أخرى فيرسل عليكم قاصفا من الريح فيغرقكم بما كفرتم ثم لا تجدوا لكم علينا به تبيعا.
Allah saka da alkhairi, Allah ji kan mahaifa. Allah madaukakin sarki ya ce am amintum, ko kun amince kun yadda ayyu'idakum fihi taratan ukura, a maida ku a cikin tekun mayawa ta ƙarshe.
Fayursila alaikum qasifan minar rihi, a sako maku iska mai karya itace daga cikin itatu, wato iskokin da Allah ke yi. Fayugriqakum, wato ya hallakar da ku shi Allah din, bima kafartum, sababiyar kahurcin ku. Sai Allah ya ce summa la tajidu lakum alaina bihi tabi'a, sannan ba za ku samu ba gare ku a wurinmu wanda zai bi diddikin abun ya ce bari mu bukadi, ba za ku same shi ba. Sadaqallahu azim.